Jama'a, ashabul Aqaba ɗin nan da Muslim ya ruwaito, ku ji da kyau. Suwa ashabul Aqaba? Ma adarakum manhum? To ashabul Aqaba ya jama'a, humul ladzina aradu an yadrahu Rasulullah min ala dabbati sallallahu alaihi wasallam. Su ne waɗanda suka yi gungu, suka yanke shawarar yau za mu kashe annabi. Suka dinga fako, suka dinga haƙo, suka dinga lamfa. Sun haɗu su 15 suna son su kashe manzon Allah. To bari mu karanta mu ji ƙarshen waƙiyar waɗannan. Hum 15 rajulan, mutum 15 ne. Da ƙarshe sai suka ga manzon Allah alayhi salamu, a da yake irin kunya ta manzon Allah, in yana tafe aka yada zango, to yakan ɗan yi nisa da mutane ya samu inda wato zai yada nasa zangon saboda a wato sitirci kai daga ido. To manzo Allah alayhi salamu sai ya hau wani tsauni mai tudu da nufin wato ya je ya yada zango a gun, kuma irin abin da zai yi na kimtsawa a nan zai yi, har ya zama sadda ayari zai motsa sai ya gangaro sai a tafi. Sai suka ce ga abin da muke nema, ga shi can ya hau kan tsauni, kakku ba wannan damar mu hau mu hankaɗo shi. Duk duniyar ilimi ta san an yi, da ta munafukai da ta muminai. Ku ji ni da kyau, babu wani wanda zai iya Musa wannan waƙiyar da nake gaya muku, dan babu saɓani kan an yi ta. To mahallin rigimar shi ne za mu je ƙarshe suwaye, domin a gaskiyar magana ku yanzu jama'a kuna ganin an muku adalci ku ci gaba da cewa da waɗannan radiyallahu anhu wanda 15, in dai dan annabi za a faɗa musu ba dan san rai ba, to ba su cancanta ba, domin su 15 ɗin nan ga yadda abin ya faru. Qala fihim Ammar ibn Yasir, shugabanmu kuma shugaban dukkan mu'minai na kirki, sayyiduna Ammar dan Yasiru radiyallahu anhu, ya ce 12 rajulan minhum harbun lillahi wa li rasuli fil hayati dunya wa yawmil qiyamah. Ku ji abin da sayyidina Ammar yake faɗa. Yace su 15 ne, amma 12 a cikin waɗannan 15 an buga musu tambarin tsiya, ba za su tuba ba, za su ci gaba da yaƙar Allah da yaƙar manzan Allah fil hayatid dunya wa yawmi yaqumul ashhad, a rayuwar duniya ko wa yawma yaqumul ashhad, har zuwa ranar da Allah zai tada shaidu ya tambayi Allah kan ya tambayi bayi kan ayyukansu. Za su ci gaba da yaƙar Allah da manzon Allah har ranar kiyama. To kun ga zancen su ya kare ko? Ko kana ce ai an sun tuba ne, ai kaza ne, ai annabi ya ce 15 ne, uku a ciki an sa su a cikin baka, tunda aka ce 12 a ciki za su ci gaba da yaƙar Allah da manzon Allah har ranar alkiyama. Don Allah 12 na ya kamata a samu wani musulmi yana ce musu Allah yarda da su, ga manzon Allah kuma shi me ya ce a kansu. To shine duk gwagwarmayar da ake yi, artabin da ake yi kenan. Fihim, daga cikin 12 waɗanda Allah ya taimaka, ku ji da kyau, waɗanda aka samu sunansu ya fito, akwai Mu'attabu ɗan Kusheru ɗan Malilu daga ƙabilar Bani Amr ibn Auf. Me yasa na waro Mu'attabu da ambato? Dan ku koma ku duba tarjamar Mu'attabu. Mu'attabu ɗan Kushairu, kwa ga abin da suka haɗu kai, qad shahida Badaran. Shi ba maganar ma bai'atul Ridwan ake ba, kafin bai'atul Ridwan da shekaru masu yawa ma ya shiga musulunci, kai hasali ma ya halarci yaƙin Badar. Domin abin da ya ɗauko shi da saba muku misali da shi, ahlu Badarin gaba suke da Ashabul Aqaba. A ɗabaka ta sabai nesa, rata ce mai tudu tsakaninsu, to yana cikin waɗanda ya halarci mai yaƙin Badar. Raji in shi ta tafsila baqiyatul asma'i fi kutubul mudafi'ina anhu. To amma sauran sunayen mu ƙyale su, a koma cikin Tazibul Kamali, mujalladi na 2, shafi 456, tarjama 11407, a ga waɗannan ragowar Mizziya ambace su, ya kawo sunayensu. Wa min al-ujabi anna al-Asqalani nasaha kull ma lahu silatun bi hadhihi al-waqi'ati fi tahzibihi. Abin mamakin Ibn Hajar al-Asqalani da ya zo tarjamar wannan wato mutum mai suna Mu'attabu, sai ya shafe duk wani abu da yake da alaƙa da wannan ta'addancin da aka shirya a wa annabi tare da shi, sai ya shafe, ya ɓoye. Ku fahimci karatun nan inda munin aikin yake. Wato Ibn Hajar a gunsa yana ga a ɓoye wannan ta'addanci da wannan mutum ya tasan mai yi wa manzan Allah shi ne ya fi dacewa, ma'ana a tozarta shi manzan Allah ɗin, wanda ya bi shi tsauni zai hankaɗo shi ya karya shi a wuya. Jama'a su tabbasa radiyallahu anhu, an girmama manzan Allah. Sai ya shafe wannan da wani sunan ne a gunsu wajen wannan shine walkafu amma shajar bainahu. Ko da annabi aka yi wa ta'addanci to a share abin, ka ci gaba da cewa mutum radiyallahu anhu ya rayu yana kin manzon Allah, ya yunkure kashe manzon Allah. Annabi ya rantse cewa magauci na ne magaucin Allah ne har ranar kiyama. Kuma ayi ba burin burin wannan ka tace mai radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Jama'a tara hankali, sai ku mai da hankalin ku gun masu shigowa, ku mai da hankali gun abin da ake muku bayani. In za ku bar masu aikin shigo da jama'a su shigo da jama'a. Wanda yake zaune gaba na ya tsaya ji karatu, yana ɗaga hannu wancan yi can wannan yana, to wanda zai wannan ya koma bakin ƙofa. Ana muku karatu mai haɗari, domin ba ku san daga inda musiba ta shigo musulunci ba. Waɗannan da annabi ya to terere aka ɓoye su, a nan duk musibar da ta bunko cikin musulunci ta kansu ne. In kuka ji hadisai da tsigar ciki ke tashi, su suka kuta su, ka samu irinsu a ciki. In ka ji an haɗa gungu an farwa gidan manzo Allah an karkashe waɗannan ne. Duk wannan ya biyo bayan wannan caccanja abin da aka danne aka rufe. Wannan shi ya jawo haifuwar salafiya, shi ya kawo wahabiya, shi ya kawo izala, shi ya kawo duk musibar da ake fama a yau ta ta'addanci. Yau a satin nan aka tafi za a ɗana manzan Allah bam. Rainan waɗannan fa mutanen ne, ku gane dagan nan da muke. Kuna zaton yanzu wannan gemun irin na manzan Allah ne? Wannan ɗage kafar wandan irin ta sunna ce? Wannan hancin gigin yadda tashi kafiyar naci na sunna ne? Mutum ya makale bam a jiki zai je ɗana wa manzan Allah. Banda na'ura ta nuna shi, kuma kariyar Allah ta yi aikinta, so ya jerin gumi koriyar ƙuba. Yanzu kaɗai iya wannan ba za a gane muhimmancin karatun nan da nake ba. Don alba'ara ta dullu alal ba'ir wal asar ya dullu alal masir. Haka masu misali suka ce, ba inda za ka ga kashin akuya sai in garke ya wuce ko ya zauna gun ko akuya ta gilma ta gun, amma kashin akuya ba zai kansa ba. In ka ga gurbi mai tafiya ne ya bi ta gun ya taka, gurbi ba zai kansa ba. Wannan abin da yake ta faruwa a musulunci haka kawai ya tsoro, ba haka kawai ba ne. Annabi ya yi iyakacin sa ya yi da sako, aka babbanke irin su Ibn Hajar in ya faɗa su rufe, ya wanki ya mutum jarhi su ta'adilinsa. Gashi fa a cikin littafanmu ne, a cikin sihahun riwayati annabi ya ce Ammaru ya gaya mana 15 ɗin nan da suka hau tsauni za su kashe ni, wanda da Ammaru Yana wa annabi zagi, Huzaifa ibn Limani yana masa ɗan madafi. Su biyu mutane sun kunshe fuskokinsu suna giggirma a duhun dare. Annabi ya ce musu da wane ne da wane da wane da wane, ya ce ku yi musu hargagi zuwa suke su kashe ni. Haka fa kai kuma 12 nan duk suna na ana musu radiyallahu anhu. Ga hadisi ya inganta ya ce 12, mu ƙyale 15 din ma ukun mu bar su mu bar wa Allah, amma 12 ya rantse ya ce har ranar alkiyama magauta na ne har alkiyama. Amma ba ana karɓa hadisan su, ana ce musu radiyallahu anhu, kuma su suka shigar da wannan bala'in, su suka raini wanda a satin nan suka je za su yi ɗana bam a shabbakin manzan Allah. Su ne ana ce a rufe, a rufe, a rufe, aiwal kaffu, aiwal kaffu, musulunci ya tarwatse. Aiwal kaffu kan abin da manzan Allah ya faɗa. Annabi ya ce da mutum magauci na ne har ranar kiyama, ka ce ai ladabi a kame, a kame. To waye mara ladabin kenan? Wannan da ya ce mai magaucin Allah da manzo har ranar alkiyama shine wato mara ladabi. Wannan kuma shine biyayya, wannan shine suke ce ƙaunar sahabbai. In za a yi magana sahabbai, a yi mana maganar waɗanda suka dafa ya iyar da saƙo, suka fanshe shi da dukiyarsu da jininsu da mutuncinsu. Sadaqu ma'adullah alai minhum man qadayna bahu minhum man yantaziru ma badalu tabdil ashiddau al kufir wa ma bainahum tarihum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan simehum fi wujuhihim min asar sujudi dhalika mathaluhum fit tawri wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shaqahu fa'azarahu fastaghlaza fastawi ala suqi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Waɗannan su za ka yi mana magana, mun yadda almajiran manzala ne, amma masu kunshe kansu su huni su hau tsauni za su hankaɗo annabi ta kai gaban da wahayi ya zo da rana za su karya wuyansa. Ya ce da Ammaru wane da wane da wane da Huzaifa ibn Limani, ku ambace su da sunayensu. Suka ji an gane, suka sako da gudu. Ya kuma ce a gaya wa duniya 12 a ciki ba za su daina gaba da Allah da ni ba har ranar alkiyama. Kuma aka shafe mu'attabu na ciki. Ka duba tarjamarsa za ka duk bayanan nan da nai a wani gun munafukai sun shafe sun ce wal kaffu. To wal kaffu kanwa shi annabi me yasa wal kaffu bai ce da Ammaru wane da wane ne? Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai wal kaffu ba, ya ce magautan Allah ne, magauta na ne har Musa alkiya kafan alkiyama. To mu a nan ne muka ce ba za mu iya ba. Annabi ya arha haka a ɗibi waɗannan dandazo na munafikai a cusa, wanda gashi kuma ɓarnarsu ta bayyana da mata wuce magana sai ta wuce. Yau duk abin da ake na gididdiba rawuka, na ɗana bama bamai, na halatta jinin musulmi, na kashe 'ya'yan manzon Allah, na farmaki kan alfarmarsa, duk aikin su ne.